Har yanzu dai, kamar yadda 'yan magana ke cewa, tsugunni bata kau ba game da batun hanyar da ke zuwa jami'ar Damagaram daga cikin garin Damagaram. Ɗaliban sun kai kukansu wajen dukkan wanda ya dace, daga hukumomi har manyan gari, sai dai har yanzu shuru, wai an aiki bawa garinsu. Hakan ne ya sa ɗaliban nacewa da ci gaba da gwagwarmaya. Rabi'u Ismail Hami, magatakarda na ƙungiyar ɗaliban jami'ar ta Damagaram.
Gwagwarmaya tana ci gaba. Muna da salo-salo kala-kala. Kwanan can mun hoto mun ciki ramuka na hanyar wannan, inda muka siyo tsakuwa da ƙasa muka ci ciki ramuka, saboda kun san wannan ramukan su ne suke kawo hatsare-hatsare. Kulli mun ba a rasa inji ɗaya ko biyu wanda za su haɗi, yara su ji ciwo, wasu su karye. Idan aka ce damana ta zo, hanyar wannan cabalitin da yake wakana a saman hanyar wannan shi da kanshi ya ƙara yawan hatsari. Shi yasa muna a shirye mu ci gaba da gwagwarmaya. A yanzu haka mun ba su hukumomin ne dama ta su yi aikin wannan hanya kamar da suka alkawali za su yi cikin wannan wata na juwan da muke ciki, musamman ta ga bakin shugaban ɗahirar Damagaram, Alhaji Abdulrahim Balarabe, wanda ya ɗauka mu alkawali gaban kowa da kowa, gaban gwamnan jihar, magajin gari, a gaban gwamnan jihar Damagaram, a gaban shugaban majalisa ta nan garin da Damagaram gabaki ɗaya, a gaban dukkan waɗanda harkar wannan hanya ta shafa. Ya gwada mu ma cewa za a yi hanya mai zuwa da zauwa. Ya tabbatar da cewa tuni akwai kamfanin da aka ba wannan aiki. Mu dai a yanzu haka muna akan bakanmu, muna jira mu ga zahiri, mu gani lalle lalle an zo an fara ɓamɓare wannan hanya, an fara gyara ta. Saboda idan kuna tuni, ai zamanin 18 ga watan Disamba na shekara 2018 da aka yi ayyukan Damagaram sabuwa, wannan hanya ita aka fara ɓaɓɓarewa. Kaman za a yi abun, sai daga baya aikin ya tsaya. Kenan yanzu ma so muke he mun ga kat kat lalle gashi na an tada wannan hanya, an zo an fara wani aiki tukwana za mu yarda. Idan kuma ba haka nan ba, to wallahi gwagwarmaya za ta ci gaba. Su hukumomin, tunda a kulli yaumin suna nuna cewa a ba mu yarda da su ba, kuma ta wani ɓangaren ai muna da gaskiya, tunda su suka ma alkawali za a fara ayyukan cikin watan Maris wanda ya wuce. Yau wata 3 shiru ba a fara ba. Yanzu suka ɗauko mu wani alkawali. Kenan mu me zai sa, me zai hana mu samu shakku ko mu yi kwankwanto wajen wani alkawali da suka ɗauka? Kenan shi yasa muka ce tunda suna kallon wannan al'amari, za mu yi dan jinkirta mu gani. Amma cikin jinkirtawa wannan, mu muna iya muna kawo wasu gudunmawa mu, musamman ka lura wannan cikin hanya da muka yi. Saboda lalle ho idan ho ba a gyara wannan hanya ba, to gwagwarmai za ta yi kamari, kuma zan mu sanyo al'umma Damagaram kakaf.
To ko su daga nasu waje ƙungiyoyin hararen hula wace fassara za su yi ma wannan al'amari? Yahaya Badamasi shine jagoran ƙungiyar Alternative Espace Citoyen ta nan Damagaram.
Ba magana ɗalibai kaɗai ba, magana duka wanda suke kan hanyar nan, masu gidaje, kan masallatai, gurin ibada, kan masana'antu, an sun ma kawar sun bar wajen. Kaji tausayin wanda suke zarga-zarga, saboda babbar hanya cewa ita ce wato Trans-Saharan, ita take fitowa tun daga Algeria ta tayi har Kano, an kuka leka ta tayi har Lagos a cikin Najeriya. Amma shi yau gashi ya zamanto dan kilomita da bai wuce 10 ba, ana ta alƙawura ya kai bila adadin, har yanzu shiru kake ji, malam ya ci shiru. To ina magana ta kwana ba mu sani ba. An ce dai yan satom sun fara zuwa suna aune-aune, kamfanin da ya kamata kenan ya ci gaba da aikin, shiru dai ba labari. Amma dai muna kira ga duk hukumomi da wanda suke da hannu a ciki su ji tausayin talakawa, su ji tausayin masu bin hanyar nan. Musamman aka leƙa gani yau abin da muke kaico da shi shine wanda suke safarin man fetur, ta nan suke bi su je su ɗauko ɗanyen man fetur. Arziki yana ta wucewa, amma talaka ya ki gani a ƙas. Kullum an kuka ce ku kilga telam ɗin da take lodi masitar, ba kwa iya kilga wanda suke zirga-zirga akan wannan masu dakon mai. A kilga a ware ɗaya kaɗai ta isa a yi wannan aikin. Amma ina dalili? Talaka ya kasa gani a kas. Sai dai mu ji an ce yau an buɗe ina ne, an kwashi miliyar kaza. Ina za a shiga ƙasar nan? Ina ne makoma talaka? To muna kira ga duk wanda ke da hannu a ciki wannan al'amari su ji tsoron Allah, su maida su yadda hankali domin a gyara wannan hanya. An wani matsala ce a saki, tunda a cikin kwangila akwai contract na a canza wani an kai ba za ka iya ba. Dan me an shi wanda bai yayin an dai ba dare mishi gindi ba ne aka yi, an dai ba kuma ƙarya bace ba ba da ba ka ce an ba da, za a tsaya ana jiran mutum ɗaya.
Duka da an so shi ya inganta ƙasa ta tarar da waɗansunta.
Za su yi sha'awa su ziyarce ta da kafar su su zo su yi kallanta, komai ba mai iya kushe.
Amadu Dankwari dan gwagwarmaya ne na horar hula a ƙungiyar MPCR ta nan Damagaram.
Jan hankali ne muke wa gwamnati. Wannan aiki aiki ne wanda ya kamata a ce an gaugauta shi da yi. Taimakon wannan hanya, kin gani, hanya ce wadda ta hoto daga Soraz. Duk wani bako wanda zai shigo cikin garin wannan siya ta wannan hanya. Kuma ba abin alfahari ba ne gare mu gurin da aka ce ana huɗu arziki a bar hanya kamar haka ta lalace, ta gurɓace, amma mu mutanen garin ba sa yi ba don saboda mu. To ya kamata su yi don saboda baki. Hanya ce wadda a kullum motocin da suke bi Allah kaɗai ya san su, da manya da ƙanana. Kuma hanya ce ta 'yan lakwal university Damagaram. Wannan hanya take, akwai lakwal dewa wanda a wannan hanya kullum suke. Kenan kira za mu wa gwamnati, mu ƙara kiran shi, ya kamata wannan hanya a zo a gaugauta yinta kan wannan damana ta kakka masa. Kuma a nan muna kira ga shi darakta na gine-gine, ya kamata ya ba mutane bayani miye yasa daga aka fara karce ta lokacin da za a yi Zandar sabuwa kuma aka saida. Yaya ne zancen wannan aiki da aka ce za a yi shekara 3 ana yin shi, kuma har yanzu an saida? Wannan duka tambayoyi ne wanda ya kamata a ce mahukumta su ba mu amsa, musamman miye yasa, menene yasa aka yi tsayin gwamin jiki aka ke wannan hanya.
To sai dai a kwanakin baya gwamnan jihar Damagaram da wata tawaga sun ziyarci wannan hanya, kuma a kwanakin nan an ga wasu ko injiniyoyi ne ko wasu ma'aikatan ne na wasu aune-aune a kan hanyar. Kila wakala ko alkawarin ne zai cika na fara wannan ayyuka, Allah masani. Yanzu haka dai damana ne ta sa kai, sanin kowa ne kuma ba karamar matsala ambaliya ke jawowa mazauna wannan waje ba.